Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Safa da Marwa Ben yake yi a bakin ICU, yana kissima abubuwa da yawa a ransa. Shi kaɗai ya san ya yake ji a zuciyarsa game da halin da masoyinsa yake ciki. Bai yarda da Allah ba, balle ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Asibitin da aka kawo Zuhair nan aka kawo Zaituna. Da ke ita da mota aka taho da ita, shi yasa ba su iso da wuri ba. Faɗuwar da ta yi ya sa jini ya tsinke mata. Lokacin da aka shigo da ita, ƙoƙarin tsaida jinin aka fara yi kafin aka ci gaba da ba ta taimakon gaggawa. A hankali ta buɗe idanunta da ya mata nauyi. Sama-sama take jin muryar Farha da ke zaune a gefenta. Ta ɗau kusan 30 seconds kafin komai ya fara dawo mata. Yunƙurin tashi ta yi, amma Farha ta yi saurin riƙe ta saboda jinin da aka ɗaura mata. "Zuhair, ina Zuhair?" Ta furta da murya mai rauni. "Yana nan, ki kwantar da hankalinki." "Ya mutu ko?" Ta faɗa hawaye na zubo mata. "No Zaituna, he's very much alive." "Ki kai ni wajen shi don Allah." Farha ta girgiza kai. Shigowar Mrs. Hadish, kakar Zuhair, ɗakin ne ya sa Zaituna ta maida hankalinta gare ta. "Grandma, Zuhair, Zuhair," sai kuma ta fashe da kuka. Mrs. Hadish ta yi saurin ƙarasawa wajenta ta zauna bakin gadon tana ba ta haƙuri. An yi nasarar cire bullet ɗin. Cikin ikon Allah, bullet ɗin bai kai ga zuciyar Zuhair ba, ta gefensa ya ratsa. Bayan likitoci sun ba wa Ben albishir ɗin Zuhair yana da 65% chance na rayuwa, amma duk da haka ana so ya ci gaba da addu'a. Aka ba wa Ben damar shiga ya duba Zuhair briefly. Ganin yadda Zuhair ke numfashi ta oxygen ya ƙara karya zuciyar Ben. Ya tsuguna a wajen ya kamo hannun Zuhair ya sumbata ya ce, "I'm sorry, my love, I'm very sorry." Ya jima a wajen har sai da wata nurse ta shigo ta ce ya fita. Lokacin da ya kai bakin ƙofa, juyowa ya yi ya kalli Zuhair, a ransa ya ce, "It's all her fault, but this time she won't go free." Zaituna bata kwantar da hankalinta ba har sai da aka tura ta a keke zuwa ɗakin da aka kwantar da Zuhair. Duk da ta yi wa Mrs. Hadish alƙawarin ba za ta yi kuka ba, amma ganin Zuhair a wannan yanayi ya karya mata zuciya. Kuka sosai take yi, wanda ya sa hawayen da Mrs. Hadish ɗin ma ke dannewa suka zubo. Washe gari Uncle Aliyu da iyalansa suka zo duba Zuhair. A nan suke gaya wa Zaituna cewa su Alhaji Ilyasu ma na hanya. Bizar da za a yi wa Mommy ne ma ya sa ba za su taho a ranar ba. Ita kam Zaituna jikin da sauƙi sosai, kuma babies ɗinta suna lafiya. Ta so a sallame ta ma ta koma wajen Zuhair, amma likita ya ce sai bayan kwana 2 idan ta samu ƙarfin jiki sosai. Ben ko damuwa da halin da Zaituna take bai yi ba, ko leƙa ɗakin da aka kwantar da ita bai yi ba, balle ya sa a ransa zai gaishe ta, duk da yana sane cewa tun jiya tana asibitin. Fitowarsa daga asibitin ne ya ji wayarsa na ringing, ya ɗau wayar ya amsa kiran, wanda daga ofis ne ake buƙatar wani abu. Yana gama wayar ya fara laluba jikinsa ko zai ga ɗaya wayarsa, amma wayan babu komai. Waya ce da yake amfani da ita ya yi dukkan ayyukansa na munafurci. Hankalinsa ya tashi, da gudu ya yi wajen motarsa don komawa wajen da abin ya faru ko zai samu wayar. Duk da kuwa ya san da wuya ya samu, don tun jiya aka killace wajen, police suke investigation a wajen. Lokacin da ya isa wajen, daga cikin motarsa yake hango wajen da aka killace da ribbons na police, inda policemen ke shige da fice a wajen. Idan har ya je wajen za a zarge shi, sannan tunaninsa ya bashi a yadda police suka yi ta sintiri a wajen tun daren jiya, babu mamaki sun riga sun ɗau wayar. Za su ga saƙonnin da ya tura wa hitman ɗin idan aka bincika wayar. Amma kuma ba lallai su san cewa shi ne mai wayar ba, tunda da fake ID ya buɗe layin da yake amfani da shi. Da wannan tunanin ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta, ya juya kan motarsa ya wuce ofis. Daga ofis kuma ya koma asibiti wajen Zuhair, wanda har lokacin bai farfaɗo ba. Tunda labarin abin da ya faru ya riski gida aka sanar da Alhaji Iliyasu, hankalinsa ya tashi da jin wannan mummunan labari. Tuni ya ce a shirya masa tafiya zuwa Las Vegas don ya je ya ga jikansa. Da Hajiya Nenne za su je saboda Hajiya Sauda ba ta da lafiya. Daga baya Hajiya Sauda ta yi wa Alhaji magana akan a tafi da Momi saboda ita ma ta ga lafiyar 'yarta. Hakan kuwa aka yi, wanda ya tsaida tafiyar nasu, ba su samu zuwa ba sai ranar Monday, wanda ya kama kwana 6 kenan da harbe Zuhair da aka yi. Kafin su zo an ma sallami Zaituna don ta ji sauƙi, jikin Zuhair ma akwai improvement sosai.
Don ya farfaɗo kuma yana gane mutane. "Daddyn twins, ya jikin?" Zaituna ta faɗa tana kissing goshinsa. Daga gida take inda ta je ta ɗauko wasu kaya. Tun kwana 4 da suka wuce aka tabbatar musu cewa Zaituna na ɗauke da 'yan biyu maza. Saƙon da ta fara bashi kenan ranar da ya farfaɗo. Hatta hoton scan ɗin da aka yi sai da ta nuna masa. Ba shi kaɗai ba ma, Mommy da ke Najeriya ma sai da ta tura mata hoton ta waya. Murmushi Zuhair ya yi mai ciwo saboda yadda yake jin jiki. "Su Mommy na hanya yau, ina ga zuwa dare za su iso nan." A hankali ya furta, "Allah ya kawo su lafiya." Ta amsa da amin. Ta zauna gefensa ta ci gaba da yi masa surutu, wanda duk zancen nata game da 'yan biyunsu ne. Ƙarfe 11 na dare jirgin su Mommy ya sauka a Las Vegas. Daga airport aka ɗauko su da motocin Zuhair har zuwa asibitin. Duk da Zuhair ya so ya ga zuwansu, amma tuni ya yi bacci bayan alluran da aka masa. Da suka zo ba su tashe shi ba, sun dai shiga ɗakin sun kalle shi sannan suka fito suna yi wa Zaituna sannu. Zaituna babu kunya ta maƙale jikin Mommy tana ta zuba shagwaɓa. Bayan an gama gaishe-gaishe sai Zaituna ta musu jagora zuwa gida don su samu su huta. Gashi duk sun ɗebo gajiyar zaman jirgi. Don ba direct daga Najeriya suka iso Las Vegas ba, sai da suka shiga connecting flight sau biyu. Yadda suka ɗau tafiya babu alaman tsayawa ya sa Alhaji ya tambayi ko garin za su bari, direba ya ce a'a. Da suka iso gidan kuwa taɓe baki tsohon ya yi yana mamakin gida kusa da teku haka. Bayan kowa ya samu masaukinsa ne Zaituna ta yi niyyar komawa asibitin don ta je ta kwana wajen Zuhair, amma Mommy ta hana ta, don haka dole ta kwana a gida. Washegari da sassafe suka ɗunguma zuwa asibitin. Zuhair ya ji daɗin ganin kakan nasa sosai. Sun ji daɗin ganin ya fara samun sauƙi. Kwanaki biyun farko da aka kawo shi asibitin ma sai ka ɗauka ba zai yi rai ba saboda yadda ake ta sintirin ƙara masa jini da yi masa aiki. Yau kwanan Zuhair 18 a asibiti kuma sauƙi sai daɗa samuwa yake yi. Babu wani complications. Su Mommy sati ɗaya suka musu suka koma Najeriya. Yanzu da ita da Mrs. Hadish da Ben ne suke jinyar Zuhair. Hakan ya sa ta koma makaranta bayan Zuhair ɗin ya buƙaci hakan. Investigation kan an ci gaba da yi, kuma abin da basu sani ba shine sau uku ana kiran Ben yana zuwa police station yana amsa tambayoyi. Shi kansa wannan tambayoyin da ake yawan yi masa ya sa shi haƙura da aiwatar da next plan ɗinsa akan Zaituna. Yanzu neman hanyar da Zaituna za ta yi mutuwar da za a kira da natural death yake yi. Duk cikin abin da ya rubuta na hanyoyin da yake so ya kashe Zaituna, sai ga idan an yi bincike za a gano cewa kashe ta aka yi, shi kuma baya son haka don ya ga yanzu police na suspecting ɗinsa. Sai da Zuhair ya yi sati 5 a asibiti sannan aka sallame shi. Da farko a wheelchair yake zama kafin daga baya kuma ya koma amfani da walking stick. Har suka koma gida da walking stick yake amfani. Kulawa na musamman yake samu daga wajen Zaituna da kakarsa wacce ta tare a gidan saboda taimakawa Zaituna wajen kula da shi tunda Zaitunan na zuwa makaranta. A dawowarsu gidan ne suka samu an canja mai dafa musu abinci daga Chef Green zuwa Chef Foster. A yadda suka samu labari daga sauran ma'aikatan, Chef Green ya yi ritaya ne saboda tsufa da kuma ciwon shuga da yake fama da shi. Shi ne ya kawo musu Chef Foster a matsayin wanda zai maye gurbinsa tunda shi ma ƙwararren wanda ya iya girki ne. Watanni 2 ne suka shuɗe da sallamar Zuhair daga asibiti, wanda ya kama cikin Zaituna na wata 7, cikin da ake mugun tattalinsa. Tsatsauran tsaro da takunkumi aka saka a gidan nasu da ma duk inda za su je. Bajewa Zaituna ta yi a ƙasa tana cin gasasshiyar kifi yayin da Zuhair ke zaune a kan kujera yana yi wa kafaɗunta massage. Watanni 4 na cikinta ba ta son cin abinci, amma tun da ya shiga wata na shida yanayin cin abincinta ya canja, ta koma ci kamar gara. "Dai har yanzu baka zaɓi suna ba fa," ta faɗa cike da shagwaɓa. "Da sauran lokaci ai." "Tun a asibiti kake faɗin haka har yau, kamar yau ne fa wata 9 zai cika." Ya rankwafo kansa ya kissing tsakiyar ƙeyarta ya ce, "Ina jiran sunan da ya dace da su ne. Mu saka sunan daddy na da daddynka." "My dear, kar ki damu, za mu sa idan lokaci ya yi." Bacci suke yi hankali kwance, kimanin kusan ƙarfe 1 na dare kenan. A hankali ya tako cikin ɗakin yana sanda har ya ƙarasa bakin gadon. Tulelin cikin Zaituna ya kalla sannan ya ɗaga wuƙar hannunsa sama ya daɓa mata, nan da nan ta challa ƙara yayin da jini ya fara ɓulɓula har ta sama.
Ƙaran da ta yi a cikin mafarki ne ya sa Zuhair ya farka. Zuhair ya yi saurin kunna bedside lamp da ke gefen gadon tare da jawo ta jikinsa yana lallashinta. "Zuhair zai kashe ni, zai kashe ni." "Sorry Zaitun, ba wanda zai kashe ki, mafarki ne kawai."
Zuhair, cikina ya farke, wuƙa ya daɓa min a ciki. Ta yi maganar tana shafa cikinta. It's just a dream, baby, ki kwantar da hankalinki. Kusan rabin awa suka ɗauka yana rarrashinta kafin da ƙyar ta samu natsuwa har ta koma ta kwanta. Duk da bata gane waye a mafarkin ya kashe ta ba, amma tunaninta ya bata kawai Ben ta gani. Ta so yi wa Zuhair maganar, amma ta san ba yarda zai yi da ita ba, tunda mafarki ne ba gaske ba. Wani ranan da ta ga Ben sai ta ji tsikar jikinta ya tashi, musamman idan ya ƙura mata mugayen idanun sannan. A ɓangaren Ben, jin an yi shiru da bibiyarsa ya sa shi fara shirin activating plan ɗinsa na gaba. Plan ne da ya ɗau watanni yana shiri a kansa, kuma ya tabbatar wannan karon zai samu nasara. Ba kuma tare da an ce kashe Zaituna aka yi ba, sai dai a ce tsautsayi ne ya ritsa da ita, kamar yadda aka ce Alina ta kashe kanta. Wannan kuma cewa za a yi domestic accident ne. Step 1, za ta dinga jin jiri, bacci-bacci. Step 2, za ta shiga bathtub don wanka. Step 3, za ta nitse cikin bathtub ta sha ruwa har sai ta mutu. Mrs. Hadish ta tafi ƙauye, don haka Zaituna ne kaɗai a gida, sai kuma ma'aikata. Zuhair ya tafi business trip kamar yadda ya faɗa mata, amma a zahiri likita ya je gani, baya son tadawa Zaitunan hankali ne shi yasa ya mata wannan ƙaryar. Ben ne kawai ya san cewa asibiti ya je. Tunda ta ci abincin dare ta dawo ɗaki saboda jikinta da ya yi weak. Karatu take son yi don exams ɗin da za su fara nan da kwanaki kaɗan, amma kuma sai take jin kamar bacci-bacci ma ke damunta. Kamar yadda ta saba yin wanka duk dare kafin ta kwanta, sai ta yi tunanin yin hakan ko zai yakice baccin da take ji don ta samu ta yi karatun, don an mugun barta a baya, saboda matsaloli da suka ta sha musu kai wanda yake hana ta samun nutsuwar yin karatu. Zaituna ta tara ruwan ɗumi a bathtub ta shiga, amma ko minti 2 bata yi ba idanunta ya rufe a hankali kuma kanta ya zame sai ta nutse can ƙasan tub ɗin. Duk abin da ke faruwa Ben yana kallo a laptop ɗinsa, saboda tun da safe Zaituna ta tafi school ya je jona wata ƙaramar kamera a banɗakin. Murmushi ya yi sannan ya kashe laptop ɗin ya fito daga ɗakinsa. Ya sani babu mai shiga ɗakin Zaituna sai dai idan gobe an ji shiru bata leƙo ba sai a shiga a bincika. Zuhairu ma sai goben zai dawo saboda likitan dama kwana 2 zai riƙe shi. Death by drowning, abin da za a rubuta kenan a headline na news. Sinadarin da ya zuba wa Zaituna abinci wanda ya kashe mata jiki ba a iya tracing ɗinsa kamar yadda wanda ya sayar masa ya faɗa. Kuma research ɗin da ya akan sinadarin ya nuna cewa sai da wata babbar na'ura wacce ba a ko'ina ake da ita ba a ƙasar da ma duniya gaba ɗaya saboda tsadarta ake iya tracing sinadarin a cikin jikin mutum. Kuma ya tabbata kafin a kai gandun da za a yi binciken ma Zuhairu zai yi tawakkali da komai tunda shi musulmi ne. Yana shirin buɗe ƙofar fita daga falo aka ɗaura bindiga a ƙeyarsa. "You are under arrest, Benedict Vincent Hadish," aka faɗa da kakkausan murya. Juyo da kansa ya a hankali yana faɗin, "What the fuck?" Chef Foster ya gani da bindiga. Kafin ya ƙara wata magana Chef Foster ya ce, "Daniel Rogers, FBI." "Rogers?" Ben ya furta cike da mamaki. Rogers dai tsohon ma'aikacin FBI wanda ya yi shekaru sama da 30 a harkar bincike. Yadda yake musu daddaɗan girki ka ce asalinsa chef ɗin gaskiya ne. Sai dai yanayi na aikin Rogers ɗin ne ya sa shi ƙwarewa a ɓangare daban-daban na rayuwa duk don ya saje da mutane idan ya je bincike wani waje. "What did I do?" Ben ya faɗa yana dakiya kamar bai yi komai ba. Mr. Rogers ya kaɗa hannunsa ya ce, "Go and check on Mrs. Elias." Nan da nan wasu securities biyu wanda asalinsu police ne suka haura sama da gudu, yayin da Ben ya haɗiye miyau makwat saboda tsoro da ya ziyarce shi a karo na farko cikin tarihin rayuwarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.